Gatanan gatananku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin birni, an kasance an yi yunwa a wannan garin. Ya zamana mutanen garin sun sha wuya, kowa yana neman abincin da zai ci. Da masu kuɗin garin da talakawan garin, gaba ɗaya abinci ya yi musu wuya. Kowa sai ya sha wuya yake cin abinci. Sai ya kasance abincin garin rogo ne kawai. Shi ma fa rogon masu kuɗin garin ne kaɗai suke iya samun rogon nan su samu su ci. To a garin akwai wa'yansu samari guda uku, da Malam Tanko, da Malam Bala, kuma Malam Barau. Samarin sun kasance abokanan juna, komai za su yi tare suke yi. Sun kasance suna cikin yunwa da rashin abinci, domin kuwa sun taso a 'ya'yan talakawan garin. Hakan ya sa suka yi tunani, suka yanke shawarar shiga wata gona da ake kira da gonar Madaki a garin domin su sato rogo ko sa samu su ci kada yunwa ta kashe su. Suka shirya yadda za su yi su shiga gonar Madaki su sato rogo. Da dare ya yi gari ya yi duhu, suka shiga gonar Madaki domin su sato rogo. Nan fa suka ga rogo gaba ɗaya ya nuna ya yi ‘ya'ya. Sai suka ce, "Masha Allah, ku ga rogon nan yadda ya nuna ya yi kyau, daga gani zai yi zaƙi. Bara mu tsinka mu ci, idan mun ci mun ƙoshi sai mu tsinki wani. Idan washe gari ya yi sai mu kai kasuwa mu siyar. Kun ga za mu samu kuɗin da za mu ɗan ci abinci kuma mu ɗan kula da iyalanmu da iyayenmu." Hakan suka yi kuwa. Suka tsinki rogo mai zaƙi suka zauna suna ci. Saboda santin rogo, sai Bala ya fara santi, sai ya ce, "Ku dubi wani irin zaƙi da Allah ya yi wa rogon nan. Tun da nake, ban taɓa cin rogo mai zaƙi da daɗi irin wannan rogon ba. Gaskiya ban jin zan iya ƙoshi da wannan rogon." Sai Barau, wato aboki na biyu, shi ma ya fara santinsa kamar haka. "Gaskiya Madaki ya iya shuka rogo. Kaf a ƙauyen nan ana faɗi, babu gonar da ta kai gonar Madaki rogo mai zaƙi. Ka ga fa yanda muke cin rogon nan kamar kan mu daina ci. Zaƙin ma ba a magana." Sai aboki na uku,
Malam Tanko, sai ya ce, "Mu maza-maza mu ebi rogon nan, kun ga yanzu dare ne, mu samu mu fice daga cikin wannan gonar tun kafin a kama mu. Mu ci mu ƙoshi kuma mu cika kwandunanmu ciki da rogo." Tun suna hirar ƙasa-ƙasa ba a ji, har daɗin rogo da santin rogo ya sa suka fara ɗaga muryarsu suna magana da ƙarfi ba tare da sun sani ba. Wannan dalilin ya sa masu gadin gurin, wato kan ma'aikatan gurin, suka jiyo su suna satar rogo. Sai suka fara magana suna cewa, "Ga ɓarayin rogo can, maza ku zo mu je mu kama su." To da yake masu gadin gonar sakarai ne kuma 'yan ƙauye wawaye, ba su da dabarun kama ɓarawo. Maimakon su yi saɗaf-saɗaf tun da duhu ne su damƙe su ba tare ma da sun sani ba. Amma sai suka fara cewa, "Maza ku zo mu je mu kama su, ku harbe su, ku kashe su, duk wanda kuka kama kar ku bar shi da rai." Hakan fa ya sa ɓarayin rogon nan suka ankara, suka san tabbas asirinsu ya tonu. Nan fa suka fara tunanin yadda za su yi su gudu. Suka fara gudu, ɓarayin rogon nan suna ta gudu. Su kuma masu gadin rogo suna bin su. Har suka gaji. Sai na farko, watakan Malam Bala, sai ya fara cewa da abokanansa, "Gaskiya na gaji da gudun nan, ƙarfina ya ƙare, ina ganin mu haƙura da wannan rogon da muka sata, gobe ma dawo mu ci wani." Sai aboki na biyu, watakan Malam Barau, shi ma ya ce, "Gaskiya ni ma na gaji. Abin da nake shirin in ce kenan, mu haƙura da wannan rogon, mu yi ta kanmu." Sai aboki na uku, watakan Malam Tanko, sai ya ce da su, "Gaskiya bai kamata a ce mun haƙura da rogonmu mun tafi haka nan ba. Kamata ya yi a ce mu tsaya, mu nutsu, mu samu mafita. Ku tsaya ku ji."
Sai suka yi shiru suna sauraron sa. Sai ya ce da abokanan nan nashi, zan ba da shawara yanda za mu yi mu tsira. Sai suka ce to shikenan, muna jin ka. Sai ya ce da su, zan faɗi in ce ba ni da lafiya. Harbin da suka yi wa wa'yancan masu gadin, zan ce ya harbe ni, ga shi har na kusa mutuwa. Sai ya raɗa musu abin da za su ce. Shikenan, sai kuwa Tanko ya kwanta a zummar sun harbe shi. Sai ya fara ihu, wayyo Allah, shikenan, tawa ta ƙare, kwanana ya ƙare, wataƙila ajalina ne. Sai abokanan nan nashi suka ce, wallahi abokinmu, ba za mu ƙyale hakan ya tafi a banza ba, sai mun ɗaukan maka fansa. Daga an ce su yi gadin rogo, sai su kama kashe mutane, to tabbas in ka mutu, sai mun bi maka haƙƙinka, sai mun kai su gaban sarki, domin kuwa sarki ne mai adalci. Don sun kashe ka ba za a ƙyale su ba, sai an bi maka haƙƙinka. Da masu gadin rogon nan suka ji haka, sai gabansu ya faɗi, sai suka fara jin tsoro. Sai Tanko ya fara makirci kamar haka: zan ba ku wasiya abokanaina, ku kula mini da ‘'ya'yayena, kada ku bari wani abu ya cutar da su. Ni kan tawa ta ƙare, a yanzu zan mutu. Sai masu gadin rogo gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi, sai suka fara tunanin anya kuwa ba za su gudu su bar garin ba, don in sarki ya ji labarin abin da suka aikata, to tabbas za a kashe su su ma. Sai Tanko ya fara kakarin mutuwa. Da masu gadin nan suka ji haka, suka tabbatar da Tanko mutuwa zai yi, sai kowa ya yi shirin guduwa. Sai Tanko ya faɗi kamar ya mutu. Sai abokanan Tanko suka fara la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan Tanko ya mutu, sun kashe mana aboki, amma kuma su sani su ma wallahi sai an kashe su akan satar rogo, an kashe mana aboki. Da masu gadin nan suka ji haka, sai suka haɗa ina su ina su gaba ɗaya, kowa ya yi ta kansa, suka kama da gudu gaba ɗayansu suka bar dajin nan. Bayan sun koma gida, suka samu ruwa mai sanyi, suka ɗaɗɗaka, domin kuwa sun ci rogo, rogon kuma ɗanye. To da yake kayan haram baya lasting, bayan sun ci wannan ɗanyen rogon suka yi ta ɗaɗɗaka ruwa. Haka nan fa cikinsu ya kumbura ya yi sintim saboda illar ɗanyen rogo da kuma kayan haramun. Cikinsu ya kumbura ya yi sittin, suka kwana suna ta faman amai da kuma gudawa. Ko da gari ya waye, haka nan aka tsinci gawarsu a kwance ciki rinɗim-rinɗim. Sai da aka duba a baya, sai aka ga wani kwando cike da rogo. Hakan fa ya sa aka gane cewa satar ɗanyen rogo suka yi, suka yi masa kuma cin yunwa. Wannan dalili ne ya zama ajalinsu. Sai ɓangaren su kuma masu gadin rogo. Masu gadin rogo suna nan suna ta tunani. Wannan ya ce kai ka kashe shi, wancan ya ce kai ka kashe shi. Su dai ba su ji a garin an tada maganar cewa an harbi wani a gurin satar rogo ba. Kullum suna ta ɗarɗar, suna tsoron su tambaya cewa shin ba wanda ya mutu a wajen satar rogo? Suna kuma tsoron kada su yi magana, hakan ya sa a gane su cewa su suka kashe shi. Haka nan dai masu gadin nan suka yi ta ɗarɗar har ƙarshen rayuwarsu. Darasi ga wannan labarin shi ne, duk ƙanƙantar abu in dai na haramun ne, to fa sai ya cutar da kai a rayuwa. Haka kuma duk ƙanƙantar abu in dai na halak ne, to sai ya taimake ka a rayuwa. Kar ka raina halaliyanka, sannan kuma ko yaya halaliyanka take, ka yi ƙoƙari ka neme ta duk rintsi duk wuya. Idan ba ku mana subscribing ba, ku taimaka ku yi mana subscribing, ku mana liking, sannan ku mana sharing wannan bidiyon. Na gode.